Yanda Hausawa suka ɗauka, mutumin da bai da sana'a sai dai ya je wajen wannan ya ce a taimaka mini, wata rana ya karya ya ce matarsa na asibiti, wata rana ya karya ya ce wai wallahi gidansa ba ce ba ne da sauransu. To manzon Allah ya yi magana akan irin wannan, cewa mutum ya ɗauki gatari ya je ya saro ice ya sayar ya fiye roƙi mutane, ko za su bashi ko ba za su bashi ba. Saboda haka roƙo musulunci bai yarda da shi ba. Roƙo wadda da hannunka, kai ba kuturu ba, kai ba gurgu ba, kai ba makaho ba, ba wani lalura ba, ka buɗe makanka cewa je ka tsuguna wajen wannan ka tashi. Annabi ya ce duk wanda ya buɗe wannan, Allah zai buɗe mishi ƙofan talauci na ƙin ƙarawa. Sadaka duk wanda ya mai da wannan sana'a kullum baya yake, saboda fuskansa da mutuncin yana zubewa, kuma ya mai da Allah gajiyayye. Allah da ya yi shi yake bashi bai tsaya wajen Allah ya roƙa ba. Ai ka roƙi Allah ka fita, in ka samu kwadugo ka yi, in ka samu dako ka yi, in ka samu kwasan kwata ka yi, ai ka tsira da mutuncinka. Ka je kana kai ƙaran Allah wajen wani kenan. Allah da yake ko ya ce wa ma min dabatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa lam mustaqarraha wa mustawda'a kullum bi kitabin mubin. Saboda duk wanda ya buɗe ma kansa hanyar garam ko kuma maula da ake cewa, to ya shiga talaucin da ba fita har abada.